An kusan yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso juyin mulki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya ne dai ake zargin an kusan yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, juyin mulki, sakamakon wani yunƙuri da wasu sojoji suka shirya na kifar da gwamnatin tasa, sakamakon wasu abubuwa da suka gani yana yi ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma a ce ba bisa sharuɗai na mulki da ake gani ba. Shi dai Ibrahim Traore shi ma dai hamɓarar da gwamnatin baya ya yi ta soja a 2022 da ta gabata, shekara guda kenan yana mulkin ƙasar Burkina Faso. Ibrahim Traore ya jaddada, sojoji sun jaddada goyon bayansu gare shi sakamakon jajircewarsa ta shugaba, saboda aiki da yake musu tuƙuru ba ji ba gani. Haka ne ma ya sa wasu sojoji daga cikin wanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin tasa suka tona asirin sauran. Su dai wancan wanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin Ibrahim Traore yanzu dai haka suna tsare a hannun hukuma. Za a yi bincike a tabbatar da me yake faruwa. Ibrahim Traore dai shi ne matashi na farko da ya riƙi shugabancin ƙasar. Shi ne matashi da ya riƙi shugabancin ƙasar sakamakon shekarunsa 35 a duniya kacal, amma kuma yanzu shi yake jagorantar mulki a ƙasar Burkina Faso. Ibrahim Traore ya jarumi ne sosai a fagen daga, ko kuma a ce a fagen aikinsa na soja. Sakamakon haka ne ma shugabannin sojoji suka mara mai baya yake mulkar ƙasar. To, kwanaki dai sun tattauna da shugaban ƙasar Rasha, wato Vladimir Putin, akan ya kawo masa agaji ko kuma ya bashi makamai, domin yana so su haɗa hulɗa da shi ya ƙara ƙasar ta Burkina Faso. Nan dai Vladimir Putin ya amsa mai, ya ce mai tabbas ƙasar ku tana son taimako, kuma insha Allahu zai taimaka musu. Duk da yake kun ga shi ba musulmi ba ne, amma kuma yana jaddada alƙawari. Kwanaki ne ma aka ce zai ba wa 'yan Afirka, wasu daga cikin ƙasashen nan, zai ba su gero ko kuma a ce hatsi tan 6,000 da wani abu, sakamakon abubuwan da ya ga 'yan Afirka suna sha na wahalhalun rayuwa da sauran ƙuncin rayuwa da take addabar talakawa. Bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi mai jiya, ya ɗau wani mataki na gaggawa sakamakon hakan kar ta sake faruwa tsakanin ƙasashen, ko kuma a ce tsakanin sojojin. Ya ɗau wani mataki ne na gaggawa la'akari da yadda ya ga kujerar tasa tana tangal-tangal. Wasu sun shirya mai yunƙurin juyin mulki, amma Allah ya toni asirinsu aka gano su waye. Yanzu haka ma suna tsare, kuma ya ci gaba da gudanar da mulkinsa yadda ya kamata. Da banda abubuwan ci gaba da yake kawo wa ƙasar, har ila yau ya ware wani abu da nan gaba kaɗan ya ce in Allah da ƙasar za ta farfaɗo daga mawuyacin halin da take ciki na rashin tattalin arziki da kuma gudanarwar kasuwanci da ƙasar ta daƙushe sakamakon mulkin sojan da ya kifar da shi wancan na 2022, ya ga ba sa wani kataɓus, shi ne ma dalilin da ya sa ya karɓi ƙasar yanzu haka. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.